أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, Hidayatul Qur'an, inda a yau karatunmu zai tashi daga aya na 126 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am. A karatun baya mun ji Allah ta'ala yana cewa wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine tafarkin Ubangijinka madaidaici. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun, lalle mun bayyana ayoyi mun yi su dalla dalla ga mutanen da ke wa'aztuwa. Sai Allah ya ci gaba da cewa lahum darus salami inda rabbihim, na gare su gidan aminci a gurin ubangijinsu. Wa huwa waliyuhum, shine majibincin al'amarinsu, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Da Allah ta'ala ya ce lahum darus salam, damirin da ke cikin lahum, wannan lamirin a'idun ila qaumin yadhakkarun, yana komawa ne zuwa ga wayancan mutanen da Allah ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an fayyace wannan alkur'ani ne don su masu wa'aztuwa, masu aiki da abin da suka ji. Wal jumlatu imma musta'anafa isti'nafan bayaniyan, wannan jumla da Allah ta'ala ce lahum darus salam, imma ta zamo an fara sabuwar magana ce wacce take bayanin wacce ta wuce. Li'anna thana'a alaihim, saboda yaba ma wa'annan masu wa'aztuwa, fussilat lahum al'ayat, wa'annan ake bayyana musu ayoyi, wa yatadhakkarun, su wa'aztu, in an musu bayanin karatu da wa'azi suke jin wa'azi su yi aiki da shi. Bima yuthiru su'al man yas'al, ta inda mai tambaya ka iya tambaya an athar tabyin al-ayat, menene amfanin bayyana musu ayoyin, menene amfanin kuma wato wa'aztuwansu da aiki da abin da suka ji. To shine Allah ta'ala ya ce lahum darus salam, na gare su gidan aminci. Wato kaman dai an ansa tambayan mai tambaya ne, to waɗanda suka ji wa'azi suka yi aiki da wa'azi, mai Allah zai ba su? Shine Allah ya ce za a ba su gidan aminci. Da Allah ta'ala ce lahum darus salam, wannan aka ce taqdimul majrur li ifadati al-ikhtisas lil qaumi alladhina yadhakkaruna la li ghayrihim. Wannan an kawo shi ne saboda ya ba da amfanin keɓantansu da wannan gidan, su ke samun wannan gidan, su za a yi musu sakayya da irin wannan gidan. Da ya ce darus salam, aka ce addaru makanul hulul wal iqama, shine wurin masauki da mazauni. Wassalam da ya ce darus salami, assalamu a larabci yana ba da ma'anan al'aman, aminci. Wal muradu bihi huna, abin da ake nufi da assalamu a nan al'amanul kamil, cikakken aminci, alladhi la ya'tari sahibuhu shay'un, alladhi la ya'tari sahibahu shay'un, wanda babu wani abin da ke wato zai ɓata ma mai shi rayuwa ko zai ɓata ma mai shi rai, babu wani abu irin haka da zai ainihin taɓe shi. Fa yajuzu an yurada bidaris salamil janna. Mala ya ce a fassara ya halatta a fahimci cewa abin da ake nufi da darus salam shine aljanna. Summiyat darus salam, an ambaci aljanna darus salam, li'anna salamata alhaqqa fiha, saboda aminci na tabbas a cikinta ake samu. Li'annaha qararu amnin, saboda wannan matabbaci ne, wurin tabbata ce da ta samun aminci, min kulli makruhin linnafs, gabarin dukkan abin da rai bata so. Saboda haka ake kiran aljanna darus salam. Kuma duk abin da ya danganci aljanna za mu ji cewa Allah na danganta shi da aminci. Farko a wurin shiga aljanna Allah ta'ala yana cewa udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga aljanna da aminci, kuna amintattu. Gaisuwan aljanna Allah ya ce tahiyyatuhum fiha salam, wato gaishe-gaishen 'yan aljanna Allah ya sanya mu a ciki shine assalamu alaikum, salam salam, ana aminci. Sa'annan Allah ta'ala yana cewa mala'iku ma sukan shigo ma 'yan aljanna suna musu sallama, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na shigo ma 'yan aljanna ta kowace ƙofa suna ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi akan bin Allah. To saboda haka duk abin da ya danganci aljanna aminci ne kawai. Saboda haka ta dace ta zamo ni'ima da wato datattan ni'ima ga masu bin Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya. Wani fassaran kuma aka ce ai assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. She fassaran ya kasance ai darullahi, na gare su gidan Allah, Allah zai sanya su a gidan Allah. Me yasa aka ce gidan Allah? Ta'ziman lahu ko ta'ziman laha, saboda girmama wannan gidan, kamar yadda ake kiran Ka'aba Baitullah. Zai yi kuma a fassara darus salam cewa wato al'amanu inda Allah, wurin samun amintaka a wurin Allah. Ai halatul amani min ghadabi, halin samun aminta daga barin hushin Allah, wa azabihi, da azabar Allah. Sai ya ce inda rabbihim. Inda kuma ana amfani da kalmar inda ta aronta da bayanin wato daraja da ɗaukakan wannan wurin. Da ya ce gidan aminci, sai ya ce a gurin Ubangijinsu. Sa'an nan bai tsaya nan ba, ya ce wa huwa waliyuhum, shi ne majibincin al'amarinsu. Wa ya juzu an takuna musta'aratun lil hifz. Zai yiwu kuma a ce da ya ce inda rabbihim ɗin nan, an yi isti'ara, an ari wannan kalmar ne don a nuna kiyayewan Allah da zai musu, li'anna shay'an nafis, saboda duk wani abu mai tsada yuj'alu fi makanin qaribin min sahibihi, ana ajiye shi ne kusa da ma'abocinsa saboda ya ƙara kiyaye abin da kula da abin. Duk abin da kake da shi mai muhimmanci wanda ke da tsada a rayuwanka, kana son yana kusa kusa da kai ne don ka ƙara kula da shi. Saboda haka da Allah ya ce lahum darus salami inda rabbihim, yana nunin cewa Allah ya kusanta 'yan aljanna a kusa da shi saboda ya ƙara ba su kula. Fa yakuna al-ma'ana tahqiqu dhalika lahum, she ma'anan ayan ya zamo ana ƙara tabbatar ma 'yan aljanna samun aminci ne da amintaka. Wa annahu wa'adun ka shay'il mahfuz. Sa'annan kuma wannan na nuna kaman wani alkawari ne da aka yi ma 'yan aljanna, kamar yadda ake za a kare abu ko za a kiyaye abu a bashi kula. Kamar yadda za ka ce in fa'alta kaza, in ka aikata abu kaza, falaka indi, kana da abu kaza a wurina, saboda ƙara tabbatar ma mai shi abin yana nan lalle zai samu. Saboda haka da ya ce lahum darus salami inda rabbihim, yana ƙara tabbatar ma mu'minai cewa wannan alkawarin babu kwankwanto a ciki, babu shakka a ciki, za su samu. Sai ya ce inda rabbihim. Zai yi ya ce lahum ma wa huwa wali lahum darus salami indi, indi a wurina, amma sai aka kauce ma damirul mutakallim, aka koma zuwa ga ismu zahir, sai ce inda rabbihim, aka ce li qasdi tashrifihim, saboda a ƙara daraja su, bi anna hadhihi atiyatu mimman huwa maulahum, da cewa wannan baiwa ce da kyauta daga wanda yake shine majibincin al'amarin su. Fa hiya munasibatun li fadlihi wa birrihi. To wannan sai ta dace da falalan Allah da ainihin nagartansa, bihim, da ainihin mu'minai.
Wa ridahu anhu, da kuma yardansu gare shi, da yardansa gare su. Wa atafa ala jumlati lahum darus salam jumlata wa huwa waliyuhum. An yi atafin jumlan wa huwa waliyuhum akan jumlan lahum darus salam ta'amiman liwilayati llahi lahum, saboda haɗe musu wato ƙaunar Allah da kulawan Allah da waliyintakan Allah da jibintan al'amarinsa gare su, fi jami'i shu'unihim, a cikin dukkanin sha'aninsu, li'annaha min tamamil minna, saboda kasancewan Allah shine waliyuhum, shine majibincin al'amarinsu, yana daga cikin cikan baiwan da Allah zai musu. Wal waliyu, kalman wali, yutlaqu bi ma'anan nasir, ana sakin wannan kalman da take ba da ma'anan annasiru, mataimaki, wa bi ma'ana almuwali, tana zuwa da ma'anan kuma almuwali, wato wanda ake jibinta al'amarinsa. Ma'ana kalman wali tana zuwa da ma'anan shi wato na sama, tana zuwa da ma'anan kuma ainihin na ƙasa. Sa'annan waliyintakan Allah, wilayatullah, malamai suka ce kala biyu ne. Akwai amma wacce take magamiya, ta haɗe kowa, sa'annan akwai khassa, akwai keɓantacciyar wilaya. Fal wilaya al'amma ta ummu jami'al khalq, waliyintaka ko jibintan al'amarin Allah subhanahu wata'ala ga halitta wacce take magamiya tana haɗe dukkanin halitta. Fa huwa subhanahu waliyuhum, shi Allah subhanahu wata'ala shine majibincin al'amarin halitta gaba ɗaya, shi ya halicce su, shi ke ba su arziki, shi ya nuna musu hanyoyin samun rayuwansu, ko wato yadda za su yi rayuwa da kuma yadda za su kare kansu su kiyaye rayuwansu. Fahiya wilayatun lil khalq, wannan wato waliyintaka kenan ko kuma jibintan al'amari ne ga halitta ga baki ɗaya, bima yuslihuhum fi hayatihim ad-dunya, da abin da zai gyara musu rayuwarsu a duniya. A lokacin da Annabi Musa yake tattaunawa da ainihin Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ke nuna mai wane ne Allah, cewa Annabi Musa yayi: "Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada." Ubangijinmu mahalicinmu shine wanda ya ba kowane abu halittansa, sa'annan ya shiryar da halittan, ya nuna musu halitta yadda za su yi rayuwa. Sa'annan a wurin tabbatar da jibintan al'amarin Allah, waliyintakan Allah ga dukkanin halitta, mu'minansu da kafiransu, Allah ta'ala yana cewa: "Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq." Sa'annan za a mai da su zuwa ga Allah, maulahumul haqq, majibincin al'amarinsu na gaske, kamar da zo cikin Suratul An'am aya na 62. Sa'annan kuma Allah subhanahu wata'ala yayi magana dangane da kafirai, yana cewa: "Waruddu ila Allah", an mai da kafirai arna zuwa ga Allah, maulahumul haqq, majibincin al'amarinsu na gaske. "Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun", duk abin da suka kasance suna kirkira kuma ya bata musu. Wannan aya tana cikin Suratu Yunus aya ta 30. So wannan ayoyin na bayyana mana cewa in aka ce Allah waliyin mutane ne, aka haɗa mu'minai da kafirai, nan ma an yi daidai. Wa amma wilaya khassa, amma akwai wata waliyintaka ko ainihin jibintan al'amarin da Allah ke ma wasu bayi daban, wanda ake ce mai wilaya khassa, waliyintaka ko kuma jibintan al'amari keɓaɓɓiya. Wannan kuma tana tabbata ne ga masu imani kawai. Wannan aka ce hiya wilayatullahi ta'ala liman radiya bihi subhanahu rabban. Walintakan Allah kenan ga wanda ya yarda da cewa Allah madaukakin sarki shine ainihin abin bautansa, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shine annabinsa, ya yarda da musulunci shine addinin da zai bauta ma Allah akai. Sa'annan ya ƙara da tsoron Allah, ya ƙarfafa wato imaninsa da tsoron Allah da yawaita ayyuka na ƙwarai. To irin wannan suna samun waliyintaka wato daga Allah subhanahu wata'ala da nutsuwa a duniya da kuma rabonta a lahira, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa cikin wannan ayan: "Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun." Shi Allah shine majibincin al'amarinsu saboda ayyukan da suka kasance suna aikatawa a duniya. Wani fassaran kuma aka ce zai yi a yi ta'allukin bima kanu ya'malun da lahum darus salam, sha ce lahum darus salam inda rabbihim bima kanu ya'malun, suna da gidan aminci a wurin ubangijinsu saboda aikinsu. A nan Allah subhanahu wato a cikin Suratul Baqara kan aya na 257, Allah ta'ala yana cewa: "Allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur." Allah shine waliyyi, majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. So Qur'ani ya nuna mana cewa akwai inda Allah subhanahu wataala ya nuna cewa shine waliyin mutane gabaki ɗaya.
Akwai inda Allah ya ware wasu ya ce shine waliyinsu. To saboda haka a nan abin da muke so mu fahimtar shine cewa Allah maɗaukakin sarki waliyin mutane ne, mu'minai da kafirai, kowa da kowa, a wurin halitta da nuna musu yadda za su yi rayuwa. Waɗanda suka biye ma Allah, suka yadda da Allah, suka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka bauta ma Allah a tsarin musulunci, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka ƙarfafa imaninsu da tsoron Allah, waɗannan su kuma Allah yana jibintan al'amarinsu keɓaɓɓen jibinta. Shine Allah ta'ala yake cewa wallahu waliyyul muttaqin. Allah shine majibincin al'amarin masu tsoron Allah. Allah kuma yana cewa wallahu waliyyul mu'minin. Allah shine majibincin al'amarin mu'minai. Kamar da ya zo cikin Ali Imran aya na 68, wallahu waliyul muttaqina cikin suratul Jathiya aya na 19. Saboda haka irin wannan wilaya ko waliyintaka mu'mini na samun shi da imaninsa. Irin wannan kuwa kafiri baya samu, munafiki ma baya samu saboda munafuncinsa. Allah subhanahu wataala yana cewa zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Haka kuwa saboda Allah shine maula, majibincin al'amarin alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum. Kafirai ba su da waliyyi, ma'ana wanda ke jibintan al'amarin su keɓaɓɓen jibinta. Saboda haka idan ni imanin mu'mini ya raunana, ya ainihin ragu, to saboda haka ainihin wilayan da Allah ke bashi kuma yana raguwa. Haka idan kuma imaninsa ya ƙaru, biyayyansa suka ƙaru, shi kaga wilayan Allah gare shi kuma ya ƙaru. Wanda wilayansa ta yi ƙarfi, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa shaidan bai da iko a kan shi. Wanda wilayansa ta yi rauni shine wanda shaidan ke da iko a kansa. Allah subhanahu wataala yana cewa innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaidan ba shi da iko akan waɗanda suka yi imani sa'annan kuma suke dogaro ga ubangijinsu. Yace inna ma sultanuhu, wato ikon da shaidan ke da shi, alal ladhina yatawallawnahu, suna yana akan waɗanda suke masa biyayya a wurin sabon Allah. Alal ladhina yatawallawnahu wal ladhina hum bihi mushrikun, da waɗanda kuma ke shirka da shi. Allah subhanahu wataala yana cewa inna ja'alna shayatina awliya'a lil ladhina la yu'minun. Mun sanya shaidanu su ne waliyai, majibintan al'amari ga waɗanda ba su imani. Amma wanda ke wato Allah subhanahu wataala bai sanya ma shaidan iko ga waɗanda suke jibintan Allah, suke bin al'amarin Allah, waɗannan su Allah ya kare su. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Lalle majibincin al'amarina shine Allah wanda ya saukar da ainihin littafi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ma Nasara Najran littafi ko wasiƙa, ya faɗa musu cewa cikin littafin, amma ba'du, bayan gaisuwa, fa inni ad'ukum ila ibadatillah, ni ina kiran ku ne zuwa ga bautan Allah da barin ibadatul ibad, bautan bayi. Wa ad'ukum ila wilayatillah, ina kiran ku ne zuwa ga shiga ƙarƙashin waliyintakan Allah, ma'ana bin al'amarin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ana samun waliyintakan ne da aiki, ayyuka na ƙwarai, yawan nafilfili, yawan karatun Kur'ani, yawan zikiri, son jin maganan Allah, son jin wa'azi, aiki da shi. Da haka ake samun waliyintaka, da haka ake samun waliyintaka. Nan Allah ta'ala ya ce wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, shine majibintin al'amarin su saboda irin aikin da suke yi. Da Allah ta'ala ya ce bima kanu ya'malun, malam ya ce yajuzu an yata'allaqa bima fi ma'na al-khabar fi qawlihi lahum darus salam. Zai yiwu a yi ta'allukin jari da majrurin nan da jumlan nan da Allah ta'ala ya ce lahum darus salam daga mafhumin fi'ilin da ke ciki, ai thabata lahum dhalika bima kanu ya'malun, she ma'anan ya kasance suna da gidan aminci saboda aikin da suke aikatawa. A lokacin ba'un ta zama ba'u sababiyya kenan, bi sababi amalihim, ai bi sababi amalihim al-khassa bil islam, au al-ba'a lil iwad, ko kuma a maida ba'un nan kan iwad ne, ma'ana sun samu wannan sakayya ne da ayyukansu. Wa takunu jumlatu wa huwa waliyuhum, lokacin she wa huwa waliyuhum ya zama jumla mu'tarida, jumla mu'tarida. Wa yajuzu an yakuna bima kanu ya'malun, zai yi kuma a fassara, wato ayi ta'allukin bima kanu ya'malun da cewa wa huwa waliyuhum, shi ya zamo wa huwa nasiruhum, Allah shine mataimakin su bima kanu ya'malun, saboda irin aikin da suke aikatawa. Allah subhanahu wataala da ya ce Wa huwa waliyuhum, aka ce ta'riful musnad bil idafa, wali she mai idafa da damirin hum, waliyuhum. Aka ce afada ilama, ya ba da amfanin sanarwa da nunin cewa annallaha waliyul qaumul mutadhakkirin, Allah shine majibincin al'amarin wa'annan mutanen masu jin wa'azi su yi aiki da shi. Liya'lamu izama hadhihi alminna fayashkuruha, don su san girman irin wannan ni'ima, don su yi godiya akan wannan ni'ima. Wali ya'lama al-mushrikuna dhalika fayughidhuhum, haka kuma don mushrikai su san da haka, su ji irin wannan labarin ya ƙara bakanta musu rai. فالتعريف بالإضافة، إذا أكي تعريفي da إضافة، يأتي لما يأتي له التعريف باللام، yana zuwa da bayanin irin bayanin da ta'rif da al yake zuwa da shi. ولهذا لم يكن في قوله وهو وليهم قصر، saboda haka da ya ce wa huwa waliyuhum babu qasr a ciki, ba ya takaita waliyintakan kawai gare su ba ne. Wala ya fadat hukmin ma'lum ala shay'in ma'lum, ba ya ba da amfanin wani hukunci ne sananne akan wani kuma hukunci sabo sananne ba. ولهذا لم يكن في قولي وهو وليهم قصر. ولهذا ومما يزيد يقينا بهذا، abin da ke kara mana yaqini akan haka, qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Haka ko ya tabbata ne saboda Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, wa annal kafirina la maula lahum, cewa kafirai ba su da ainihin wali. Sai Allah ta'ala ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ka tuna musu cikin abin da aka ma bayani ranan da za mu tattara su ga baki ɗaya. Ya ma'sharal jinni, za mu ce ya ku taron aljannu, qad istakthartum min al-ins, lalle kun yawaita batar da mutane. Wa qala awliya'uhum min al-ins, masoyan shaidanun nan, majibintan al'amarin shaidanun nan, mana mabiyan shaidanun daga cikin mutane za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'd, sashin mu sun ji daɗi da sashi, sun moru da sashi. Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, mun yanzu nan ga munan mun kai ajalin da ka ƙayyade mana. Qala, sai Allah ta'ala ya ce annaru mathwakum, wato wuta ita ce makomanku, khalidina fiya, za ku tabbata a ciki, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne, masani ne. A munasaban wannan ayan aka ce lamma zakara thawabal qaumi alladhina yadhakkaruna bi ayati Allah, lokacin da Allah ya bayanin irin sakamako da lada da za a ba waɗanda suke wa'aztuwa da ayoyin Allah, na cewa za a ba su gidan aminci. Al'adan Qur'ani, idan ya yi bayanin makoman mutanen kirki na ƙwarai, sai kuma ya yi bayanin wa mummunan makoma na arna da muyagun mutane. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala yake ba da labarin cewa a ranar lahira shine ran da Allah zai tattara halitta ga baki ɗaya. Ma'anan ayan shi zamo walil akhirina nar, wa'ancan yan wancananka kuma kafirai, su kuma za a sa su a wuta, wanda shine mathwahum, shine matabbacin su, shine makomansu. To shine Allah subhanahu wataala ya ainihin zo mana da wannan ayan don ya nuna makoman ainihin arna. Malamai suka ce wantasaba yawm, Allah ya ce wa yawma, an kawo shi bin nasbi ala al-maf'ul bi li fi'lin mahdhuf taqdiruhu udhkur, ma'ana maf'ulin bihi ne da aka share masa fi'ilinsa, shi a kaddara shi da cewa ka tuna musu ranan nan da Allah zai tashe su. Da damirin da ya zo cikin nahshuruhum, hum ɗin nan aka ce a'idun ila alladhina ajramu, wannan damirin za mu tashe su, za mu tattara su. Suwa? Su ne waɗanda suka yi taurin kai, suka yi girman kai, manyan gari ɗin nan. Almazkur, wanda aka ambace su a cikin faɗin Allah ta'ala da ya ce sai yusibul ladhina ajramu sagharun inda Allah, kaskanci da walakanci zai kama waɗanda suka yi mugun aiki. To su ne waɗanda Allah da ya ce nahshuruhum su ake nufi. Ko kuma a ce damirin yana komawa ne zuwa ga waɗanda la yu'minuna, waɗanda ba su imani, kamar da zo cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, haka ne Allah ke sanya ƙazanta da mummunan makoma ga waɗanda ba su imani. Wa ha'ula'i hum muqabilul ladhina tadhakkarun, waɗannan su ne ɓari ɗaya, kama inda ake cewa opposite side, su ne ɓari ɗaya na waɗanda suke na mu'minai, waɗanda ke jin wa'azi su wa'aztu.
Fa inna jama'atal muslimina ya'tabiruna mukhatabina li'annahum fariqun wahid ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce jama'an musulmai ana ɗaukan su ne ɓangare ɗaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wayanda Allah ke zantawa da su. Wa yu'tabaru al-mushrikuna fariqan mubayinan, an ɗauki kuma mushrikai su ne wato ɓangare ɗaya wayanda suke opposite side ko suke wato huskantan wayannan wayanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'minai. Fal muradu al mushrikuna alladhina matu ala shirk, aka ce manufan wa yawma nahshuruhum wayanda ake nufi da su su ne mushrikan da suka mutu akan shirka. Saboda a lokacin da ayan nan ke sauka akwai wasunsu suna cikin shirka, amma kafin su bar duniya sun zama musulmai mu'minai sahabbai. To saboda haka waɗanda suka mutu akan shirka a cikinsu da su wannan ayar take. Aka ƙarfafa shi da jami'an, yawma yahshuruhum jami'an, gabaki ɗayansu. Aka ce an kawo jami'an ne liya umma kullal mushrikin, don ya haɗe dukkanin mushrikai, wa sadatihim da shugabanninsu, wa shayatinihim da shaidanunsu da ke ingiza su, wa sa'ira alqihim da sauran mabiyansu. Wa yajuzu an ya'uda damir ila shayatin, zai yi kuma a maida damirin nahshuruhum zuwa ga shaidanun nan wa awliyaihim da waliyansu, inda Allah ta'ala yake cewa wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum, wa in kana wannan yayi nisa ƙwarai. Wa qara al jumhur, jumhurun qurra suna karantawa wa yawma nahshuruhum binun al azama, wa yawma nahshuruhum, ka tuna musu ranan da za mu tattara su, binun al azama da nunin kasaita. Lokacin shi zama akwai iltifat kenan, akwai iltifat min al khitab ila al ghaiba. Wa qara'u Hafs an Asim wa Rawh an Yaqub bi ya'il ghaiba. Riwayan Hafs an Asim da riwayan Rawh an Yaqub suna karanta shi bil ya, wa yawma yahshuruhum, ka tuna musu ranan da Allah zai tashe su, zai tattara su. Wa lamma usnida al-hashr ila damir al-jalala ta'ayyana anna an-nidaa fi qawlihi ya ma'shar al-jinn min qibali Allah ta'ala. Idan aka yi isnadin ko lokacin da aka yi isnadin nahshuruhum, aka yi isnadin shi zuwa ga wato lafzin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shine wanda zai tashe su, shi ya zamo cewa ya ma'shar al-jinn ɗin nan wato daga ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala shine zai kira su ya ce ya ku taron aljannai. Fata'ayyana lidhalika idmar qawl, a lokacin dole a ɓoye fi'il al-qawl a nan wurin wanda zai fito daga al-mutakallim. Ai sai a kaddara da cewa naqulu ya ma'shar aljinn, za mu ce ya ku taron aljannai, li'anna nida'a la yakunu illa qawlan, saboda ya inna harfu nida'a ne, nida'a kuma bai yiwuwa ya zamo shaidai qawli. Wa jumlati ya ma'shar aljinn ila akhirih, jumlan ya ma'shar aljinn kad istakthartum min al-ins maqulu qawlin mahdhuf, shi ma wato abin faɗe ne wanda aka shafe fi'ilin faɗin, wanda uslubin wannan zancen yana nuna cewa ai haka za a ce. Wa taqdir, in za a kaddara sai a ce naqulu au qa'ilina, muna masu cewa ya ku taron kaza kaza. Wal ma'shar da ya ce ma'shar aljin, kalmar ma'shar ana nufi da shi aljama'atu alladhina amruhum wa sha'nuhum wahid, jama'an da al'amarinsu da sha'aninsu ya zamo iri ɗaya bai ɗaya, bi haythu tajma'uhum sifatun aw amal, ta inda wata sifa ko wani irin aiki ya haɗa su, kamar ka ce ya ku taron direbobi ko ya ku taron teloli. Wa huwa ismu jam'in la wahida lahu min lafzihi, malam ya ce ma'ashar ɗin nan suna ne na jam'i bai da mufrad. Wa huwa yujma, shi ma akan masa jam'il jam'i akan ma'ashira, wa huwa bi ma'anahu, ma'anan su ɗaya. Ana cewa ma'ashar ana nufin taro jama'a ne, sannan ana cewa ma'ashira shi ma taro na jama'a ne amma bai da mufradi. Wa huwa mushtaqqun min al-mu'ashara wal mukhalata, an tsago kalmar ne daga ainihin tarayya da cuɗanya da juna. Wal akthar an yudafu al ma'shar ila ismin bayyin sifa. A mafi yawan lokaci ana idafan kalmar ma'ashar zuwa ga ism, suna wanda yake yana bayyana sifa kaza kaza, wanda sunan wato wayanda ake kiran suka tattaru a ƙarƙashin wannan sunan. Wa hiya huna kaunuhum jinnan, wannan a nan kuwa shine kasancewansu aljannai da ya ce ya ma'asharal jin, ya ku taron aljannai.
Walizalika idza utifat ala ma yudafu ilai, idan aka yi atafin sa akan abin da aka yi idafan sa, ya ce kana ala taqdiri tasniyati ma'shar wa jam'i, shi ya zamo akan an yi tasniya, an yi biyun ma'shar din ne ko kuma an yi jam'in sa. Fa tasniyatu, yanda ya zo tasniya a wurin inda Allah ta'ala yake cewa ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu, ai shi ya zamo ya ma'sharal jinni wa ya ma'sharal insi, ya ku taron mutane da ya ku taron aljannai. Wal jam'u, ya zo jam'i kuma kamar yadda zaka ce ya ma'sharal ajami wal arabi wal barbar, ai ya ma'sharal arabi wa ya ma'sharal ajami wa ya ma'sharal barbar. Wal jin da ya ce aljinnu, aljinnu mun yi bayanin sa inda Allah ta'ala yake cewa waja'alu lillahi shuraka aljin. Wal muradu bil jin, waɗanda ake nufi da aljin a nan su ne ash-shayatin, miyagun shaidanu, ma'ana arnan su kenan. Wa awanuhum, da mataimakansu, min bani jinsihim min aljin, na wato yan jinsin su na aljannu. Wal insu, in aka ce al insu kuma su ne waɗanda ba aljannu ba, mutane kenan, mu kenan. Da Allah ya ce qad istakthartum min al ins, al istiktharu, in aka ce al istakthara ko al istikthar, aka ce shiddatul ikthar, shine tsananin yawaita abu. Fasinu wat ta'u fihi huna lil mubalagha. Da ya ce istakthartum, sinin da ta'un da ya zo a nan yana zuwa ne da ya ba da ma'anar mubalagha, kai wato kai makura a wurin yawaita abu. Misal kamar yadda zaka ce al-istislamu, al-istilamu ko al-istislamu wal istikhda'u wal istikbar, in aka yawaita abu. Wa yata'adda bi min al-bayaniya ila shay'il muttakhadh kathir. In aka kawo wato istakthara, yana ta'addi ne da min wanda yake zuwa ga abin da aka riƙe shi da yawa din, kamar yadda zaka ce istakthara, sai ka ce minal ilmi, ya yawaita tara ilimi, au minal mali, istakthara minal mali, au ai bi ma'ana akthara min jam'iha, ya yawaita tara dukiya. Wa qawluhu, da Allah ta'ala ya ce istakthartum minal ins, ala hadfi mudaf, ya zo ne akan hazafin wato share abin da aka yi raba shi da shi. Takdiruhu ai min idlalil ins, kun yawaita batar da wasu daga cikin mutane, ai min igwa'ihim. Famana istakthartum min al-ins akthartum min ittikhadhihim, kun yawaita ɗiban su kuna batar da su, ai min ja'alihim atba'an lakum, kun yawaita ɗiban wasu mutane kuma da su mabiyanku. Ai tajawaztumul hadda, kun ƙetare haddi, fi istihwa'ihim wastighwa'ihim, a wurin sa musu son zuciya da batar da su. Fa tawwa'atuhum minhum kathirun jiddan, saboda haka she kuka sa yawancin su suka ainihin biye muku. Wannan maganan kuwa ya zo ne akan zargi. Wal kalamu huna li tawbikhil jinni wa inkar alaihim. Wannan maganan ya zo ne saboda a muzanta, a nuna musu munin aikin da suka kasance suna yi ma mutane a duniya. Ai kana aktharul insi taw'an lakum, yawancin mutane sun yi muku biyayya, sun bi ku wurin haramta halam, wurin saba ma Allah, wurin kin imani, wurin tsafe-tsafe da sauransu. Wal jinnu yashmalu shayatin wa hum yughuna an-nasa wa yutawwi'unahum. In aka ce aljin ya ƙunshi shaidanu waɗanda suke batar da mutane, suke kuma ainihin mutane kuma ke musu biyayya, suna sa musu wasuwasi, suna sa musu ainihin kamanceceniya ko tunanin wasu abubuwa, suna sa musu tsoro, suna kan taɓin su da wani abu na hauka da sauransu. Har mutane na ganin cewa ai aljannu masu ƙarfi ne. Wayannan ababen da aljannai ke ma mutane na sa musu tsoro, na taɓin su da hauka da wasu abubuwa, shine har ya kawo wasu mutane na ganin cewa ai aljannai na da iko, suna da ƙarfi. Saboda haka shi kaga suna tawassuli ga aljannai, suna neman yardan aljannai, har in za su yi yanka ma suna haɗa sunan nakin aljannai da sunan Allah su yi yanka, ko ma su yi yankan da sunan aljannan kawai. Har ma wani lokaci zaka ga matafi idan zai yi tafiya ko idan ya kai wani wuri da yake son ya huta, sai ya nemi tsari da sayi da hadal wadi, kamar yadda mushrikan da suke yi. In suna kan halin tafiya suka zo za su yada zango, za a huta, sai su ce na'uzu billahi min sharri hadal wadi, muna neman tsarin, muna neman Allah, ko kuma su ce ya rabbal wadi, ya ubangijin wannan, wato wannan kwari, inni astajiru bika Ina neman kariya da kai, suna nufi shugaban aljanna da ke wannan wurin. Wa kana al-arabu ya'taqiduna, Larabawa sun kasance suna itikadin cewa wato idan wuri ya zamo an share wuri ko wuri da ya yi shuru, to ainihin gidajen aljannai ne. Saboda haka suna yawan neman tsari da wayannan aljannan, wanda kuma shirka ne, Allah subhanahu wataala bai yarda da shi ba. Saboda irin haka ne ma Allah ya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi da'awa. Wa fil kalami ta'ridun bi tawbih al insi alladhina taba'uhum. A cikin wannan ayan kuma akwai wato hannunka mai sanda ko kuma ainihin zargin mutane wayanda suka yi ma aljannan nan biyayya a kaikaice. Wa ata'uhum, wayannan mutanen da suka yi ma aljannan biyayya akwai zargin su a kaikaice. Wa afratu fi mardatihim, suka yi sake a wurin neman yardan aljannu. Wa lam yasma'u man yad'uhum ila nabdhi mutaba'atihim, ba su saurari wanda ke kiransu zuwa ga barin bautan ko biyayya ga aljannai ba. Kama yadullu alaihi qawlu ta'ala, kama yadda faɗin Allah ta'ala yake nunawa, inda Allah ta'ala yake cewa: ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum, ya ku taron aljannai da ya ku taron mutane, shin manzannai ba su zo daga cikin ku ba? Wal murad bi awliyaihim, Allah ya ce wa qala awliya'uhum min al ins, a wayanda ake nufi da awliya'uhum su ne awliya'ul jinn, wayanda suke bin aljannai. Wal munqati'una ila ta'alluq bi ahwalihim, wayanda suka yanke halayyansu zuwa ga wato rataya da ainihin aljannan. Wa awliya'u shayatin, waliyan shaidanu su ne almushrikuna, mushrikai, alladhina wafawul mahshar ala shirk, wayanda suka zo tashin kiyama sun mutu akan shirka, suka zo farfajiyan kiyama da tare da shirkansu. Wa qila, wani kaulin kuma aka ce urida bihil kuffar wal usatu min al muslimin, ana nufi ainihin kafirai da kuma ainihin masu sabo daga cikin musulmai. Wa hadha batilun, malam ya ce wannan kaulin batil, bai da ƙarfi, wato ɓataccen magana ne. Li'anna al'asi, saboda musulmi mai sabo, wa in kana qad ata'a shayatin, ko da yake ya biye ma shaidanu ne wurin sabo, falaysa waliyan laha, shi ba ainihin majibincin ko masoyi ko mabiyin shaidanu ba ne. Domin Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladhina amanu, Allah shine waliyin, majibincin al'amarin waɗanda suka yi imani. Kasancewan kai kana da imani ko kai imani kuwa bai nuna cewa bai yiwuwa kai sabon Allah ba, saboda kai ba masumi ba ne, ni ba masumi ba ne. Wali anna Allah ta'ala qala fi akhiri al-aya, saboda Allah ta'ala a ƙarshen ayan Allah na cewa alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzannai ba su zo daga cikin ku ba? Ma'ana ana nufin kafiran ake zantawa da su, amma ba muminai wayanda yake suka sun yi sabo ba. Da ya ce min al-insi, min a nan aka ce bayaniya, min bayaniya ne, ana ya zo ne don yayi bayanin wannan waliyan. Wa qad iktasara ala hikayati jawab al-ins, mala ya ce Allah ya takaita wato bayanin cikin ayan, ya takaita da bayanin da mutane suka yi, inda suke cewa Allah ta ce wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, sai kawo jawabin da mutane suka yi, amma bai kawo jawabin da ainihin aljannan suka yi cikin wannan ayan ba. Me yasa? Yace li annan nasal mushrikin, saboda mutane waɗanda su ne suka yi mushrikai, humul maqsudu min al mau'iza bi hadhihi al aya, su ake nufi ma wa'azi da wannan ayan, su ake nufi ma wa'azi da wannan ayan. Saboda haka shi yasa ya kawo jawabin da mutane za su bayar a kiyama, amma bai kawo jawabin da aljannun za su bayar ba. Da Allah ta'ala ya ce, yake ba da labarin sa ce istamta ba'duna bi ba'd, sashin mu ya ji daɗi da sashi. Aka ce intafa'a wa hasala shahwatahu, ya yi amfana, ya samu abin da yake sha'awa, ya samu abin da ya dace, yake buƙata, yake so. Ai istamta aljinnu bil ins, aljannai sun mori mutane, wantafa al insu bil jin, mutane kuma sun mori aljannu. Domin shi aljanni ko shaidanin aljani bai taɓa maka wani abu sai kai ma ka mishi wani abu. Saboda haka suna amfana da juna. Aljannin zai ce yi min kaza kaza na kawo ma kuɗi, ko yi min kaza kaza na biya ma buƙata, ko yi min kaza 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 na kashe ma wani, ko yi min kaza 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 na yi ma kaza. Saboda haka abin da kai za ka yi ma aljanin bautan shi kenan, shi kuma abin da zai maka dama bai ma shi a kan banza, bai ma shi firi haka kawai ya ba a la'ina, she ka masa wani abu. To saboda haka wannan shine ma'anan rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Fa kullu ba'din muradun bihi adul fariqain. Da Allah ta'ala ya ce istamta ba'duna bi ba'd, ana nufi aljannun da ainihin mutanen.
Walam yakun al-insu humul mukhatabina bit-tawbih. Yace sun ce, mutanen sun ce istamta ba'duna bi ba'd, sashin mu ya ji daɗi da sashi, amma su ba mutanen ake nufi da ainihin ake zantawa da wannan taubihi da wannan zargin ba. Li'annahum aradu al-i'tizar an awliyaihim, saboda su mutanen da suka yi ma aljannu biyayya, a kiyama idan aka zo suna ƙoƙarin ba da hanzari ne ga abokansu na shaidanun aljannai, da kuma tunkuɗe zargi ga barin aljannan. Bi anna aljinna lam yakunu humul musta'thirina bil intifa' bi tatwi' al ins, cewa ba aljannan ne waɗanda suka kasance sun zaɓi kansu da amfana da biyayyan mutane ba. Bal nala kullum min al fariqaini intifa'an bi sahibihi, a'a, kowane ɓangare ɗaya ya amfana da ɗan uwan shi. Mutanen sun amfana da aljannu, aljannu kuma sun amfana da mutane. Wa ha'ula'il mu'tadhiruna, wa'annan masu neman kawo hanzari, yahtamilu annahum aradu, malam ya ce zai yi suna nufin mushataratal jinayati iqraran bil haqq, ma'ana laifin da suka aikatan kowa na da kason shi, sun yi raba daidai ne saboda tabbatar da gaskiya, wa ikhlasan li awliyaihim, da kuma kuɓutar da masoyansu aljannai. Au ko kuma a ce aradu li'tizar an anfusihim, sun kawo wannan maganar ne saboda su kawo hanzari makawunansu. Lima alimu min anna tawbih al-jinn al-mughwina yu'radu bi tawbih al-mughwin, saboda sanin da suka yi cewa da ake zargin, da aka kira taron aljannu aka ce musu ya ma'ashar aljin qad istakthartum min al-ins, kun yawaita batar da mutane. Suka ce ai aka ce sun fahimci cewa ana maganan da aljannan ne da su kuma da suka yi ma aljannun biyayya. To shine tun ba a kasa da su ba suka yi saurin kawo wato uzurinsu ma wato abin da suka kasance suna aikatawa tsakaninsu da aljannan. Nan Allah na magana da aljanna nace ya ma'ashar aljin kad istakthartum min al-ins, kun yawaita batar da mutane, ku mutane ba sa ku ba, ba kira ku ba. Nan da na suka tsoma baki suka ce rabbana istamta ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana. Aka ce fa aqarru wa atadaru, shi suka tabbatar da cewa eh hakan ya tabbata, kuma suka kawo hanzari bi anna ma fa'aluhu lam yakun tamarrudan ala Allah, cewa abin da suka aikatan nan eh ba taurin kai ne suka yi ma Allah ba, ba sabon Allah ba ne, wala istighfafin bi amrihi, ba kuma kaskantar da umarnin Allah ba ne, walakinahu kana li irda'i shahawati min aljanibain, shi dai kawai sun aikata haka ne saboda kosar da sha'awansu da jin daɗin su ta ɓangare bin ɓangare mutane sun ji daɗin su ne, aljannai kuma suka ji daɗin su. Wa hiya al-muradu bil istimta', shine ma'anan abin da ake nufi da istamta ba'duna bi ba'd ɗin nan. Wali kaunihim laysu bi mukhatabin ibtida'an, kasancewan su mutanen ba da su aka fara zantawa ba. Wa kaunu kalamihim dakhilan fil mukhataba, maganan su kuma ya shigo ne cikin zancen da ake ma aljannu. Lam tufsal jumlatu qawlihim kama tufsal jumlatu al muhawara fi su'al wal jawab, shi yasa ba raba ba bambanta jumlan maganan mutane da suka yi da jumlan wancan da ake magana su kamar da yake zuwa cikin tambaya da amsa ba. Waji'a fi hikayati qawlihim bi fi'li wa qala awliya'uhum, an zo da fi'ilin wa qala awliya'uhum a wurin ba da labarin abin da mutane za su ce, ma annahu mustaqbalun min ajl qawlihi nahshuruhum, tare da kasancewan an ce qala sun faɗi, tare da kasancewan abin bai kasance ba tukun, nan gaba abin zai kasance ran tashin kiyama, amma shi aka zo da fi'ilin madi wanda ke tabbatar da cewa abin ma ya faru. An yi haka ne aka ce tambihan ala tahqiqi wuqu'ihi, an zo da madi ne kan abin da ma bai riga ya faru ba, aka zo da abin da ke nuna ya riga ya wuce saboda a ƙara tabbatar da cewa wannan abin zai abku ba makawa. Fa yu'lamu min dhalika tanbih, shi a fahimci ta wannan jan hankali ala tahqiqil khabari, cewa wannan labarin sai ya tabbata, wa annahu waqi'un la mahala, cewa wannan abin sai zai tabbata babu makawa. Wastima'ul insi bil jin, wastimta'ul insi bil jin, jin daɗin mutane da suka yi da aljannai, aka ce huwa intifa'uhum fil ajili, shine amfana da aljannai da suka yi a nan duniya, bitaysiri shahawatihim, da sauƙaƙe musu shawace-shawacensu da buƙatunsu, wa fati abwabil ladhat wal ahwa'i lahum, da buɗe musu ƙofofin jin daɗi da bin zuciya, wa salamatihim min batshihim, da kuma ƙyale mutane da suka yi su aljannan ba su taɓin su da wani abu. Wastimta'ul jinni bil ins, jin daɗin kuma aljannu da suka yi da mutane, huwa intifa'ul jinni bi takthir atba'ihim min ahli dalal, shine Amfanan aljannu da yawaita mabiyansu na batattu a duniya, wa i'anatuhum ala idlalin nas, da kuma mutanen da suka taimaka ma aljannai wurin batar da mutane, wal wuqufi ala wajhi du'atil khair, da kuma tsayawa fito na fito da waɗanda ke da'awa masu kira zuwa ga ainihin aikin alkhairi, wa qat'i sabilis salah, da yanke datse hanyar gyara, in ana ƙoƙarin gyara suna ƙoƙarin batawa. Wayannan duka yana daga cikin abin da aljannun ke amfana da shi da mutanen da suka batar. Kullum min alfariqaini, kowane ɗaya daga cikin wayannan jama'a guda biyu, su aljannun da mutanen, a anal akhar, ya taimaka ma ɗaya ɓangaren, ala tahqiqi ma fi nafsihi, akan samun tabbatar da abin da ke cikin ransa, mimma fihi mula'imu tab'ihi, da abin da ke dacewa da tabi'arsa, wartiyahihi, da kuma samun hutunsa, wa qada'i watarihi, da biyan bukatansa. Wa qawluhu ta'ala, da Allah ta'ala ya ce sun ce wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, mun kai ajalin mu da ka kayyade mana. Aka ce nan istislamun lillah, sun miƙa wuya ne Allah, to ga munan mun zo. Ai ma'anan shi in qada zaman al-imhal, lokacin saurara mana da kai ya ƙare. Wa balagna al-ajal, ajal mun kai, ga munan mun zo ajali, lokacin da ka kayyade, alladhi ajjalta lana, wanda ka ajiye mana, lil wuqu'i fi qabdatika, dan mu kasance a cikin kamunka. Fasuddat al'an dunana al-masalik, yanzu kan babu wasu hanyoyi da za mu bi mu gudu, ga mu nan gabanka. Fala najidu mafar, ba mu da mafita, ba mu da wurin gudu mu laɓe. Malam ya ce wa fil kalami tahassurun wa nadama, a cikin wannan maganan akwai da na sani a ciki. Inda zuhuri adami igna'i awliyaihim anhum shay'an, lokacin da ya bayyana cewa wa'annan majibinta al'amarin su na shaidanun ba su iya wadatar musu da komai. Wan qida'i zamani tughyanihim wa utuwihim, sannan lokacin taurin kansu kuma ya riga ya wuce. Wa mahin an yalqaw jazaa'a amalihim, sannan kuma gashi nan lokacin da za su ga sakayyan ayyukan da suka kasance suna aikatawa duniya, gashi nan ya zo. Ka kaulihi ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa wa wajada Allah inda, ya samu Allah gaba gare shi, fa waffahu hisaba, Allah ya cika masa hisabinsa. Wa kada fadatil aya, wannan ayan ta ba da amfanin cewa annal jinnal mukhatabina, cewa wa'annan aljannun da ake zantawa da su, kad ufhimu, an yanke, an kase musu hanzari, an gama da su, an kada su. Falam yajidu jawaban, ba su da jawabi. Fataraku li awliyaihim yunadiluna anhum, sai suka bar masoyansu na mutane masu musu biyayya a duniyan nan, suke neman wato kawo musu hanzari, suke neman defending su, suke neman ba su kariya. Wa dhalika mazharun min mazahir adami ighna'il matbu'in an atba'ihim yawma idhin, wannan yana daga cikin halin kasancewan mabiya ko wayanda aka yi ma biyayya ba su iya tsinana ma wayanda suka yi musu biyayya komai a lahira, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ka tuna lokacin da wayanda aka yi musu biyayya za su yi barranta ga wayanda suka yi musu biyayya din. Wa jumlatu, jumlan nan da Allah ta'ala ce annaru mathwakum, aka ce fussilat an allati qablaha, an raba wannan jumlan da wacce take gabaninta, ala tariqatil qawl fil muhawara, akan hanyan zantawa ko zance a cikin tattaunawa, kamar yadda ya gabata inda Allah ta'ala yake cewa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha. Wa damirul khitab, damirin zantawa da ya zo a cikin faɗin Allah da ya ce mathwakum, makomanku, kum ɗin nan aka ce muwajjahun ilal ins, ana juyar da, ana wajjaha shi ne zuwa ga ainihin mutane. Fa innahum al-maqsud min al-aya, saboda su ne waɗanda ake nufi da wannan aya. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun, a'a sun kasance suna bautan aljannu ne, mafi yawansu sun fi imani da aljannan. Fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra, a yau sashin ku bai mallaka ma wani sashi amfani wala cutarwa. Wa naqulu lil ladina zalamu, za mu ce, za mu faɗa ma waɗanda suka yi zalunci ta hanyar bin aljannan, ma'ana mutanen kenan, zuqu azaban nar allati kuntum biha tukadhibun, ku ɗanɗani azaban wuta wacce kuka kasance kuna ƙaryatarwa a duniya. Mala ya ce wa qad ahsaytu lahum asharata ta'wilat, na yi ma malaman tafsiri kiɗayan fassara daban-daban daban har guda 10. Ba'dha la yatimmu, ya ce wani fassaran baya cika, wa ba'dha ba'id, wani fassaran kuma yayi nisa sosai. Nan malam inji me yake da suna, malam Wahbatu Zuhaili cikin littafinsa at-Tafsir al-Munir yana cewa wa amma khuludul kuffari fi nar, Dawwaman kafirai a cikin wuta. Famarji'uhu ila mashi'atillah, makomansa zuwa ga tagomashin Allah ne. Yace hadha ma urajjihuhu, ni abin da na rinjayar kenan, tarjihin da na yi kenan, ji Wahbatu Zuhaili. Yace ai anna khuludahum bi mashi'atillah, dawwaman su da tagomashin Allah ne. Wa qad qila fi istisna'i illa ma sha Allah aqwalun kathira. Yace togace wanda Allah yayi illa ma sha Allah ɗin nan, ya ce an yi magana da yawa. Rajjaha Az-Zajjaj wa Tabari minha, wayannan manyan malaman sun rajjaha cewa istisna'u awqatil muhasaba, an togace lokacin yin hisabi ne. Li'anna fi tilka al-ahwal laysu bi khalidina fi nar, domin a lokacin da za a zo a yi hisabi, a tada su cikin kabari, a zo matattara har a yi hisabi, lokacin ai ba su dawo cikin wutan ba tukunna. Li'anna ma'ana al-istisna innama huwa min yawm al-qiyama, suka ce saboda ma'anan togace wanda aka yi, ai ana bayanin ran tashin kiyama ne gaba ɗaya, aka fidda wani ɓangare, wani lokaci a ciki. Saboda haka ba wai a cikin wutan ba ne, kafin shiga wutan ne aka togace. Ai khalidina fin nar, za su dawama a wuta, illa ma sha Allahu min miqdari hashrihim min quburihim, shaida abin da Allah ya so na gwargwadon da za a tashe su a cikin kaburburan su, wa miqdari muddatin fil hisab, da gwargwadon a lokacin da za su ɗauka na hisabi. Fal istisna'u munqati, lokacin sha ce istisna munqati. Wal qawlu thani, magana na biyu kuma ya ce, fassara na biyu aka ce al muradu al awqat alladhina yunqaluna fiha min azabin nar ila azabin zamharir, lokacin da za a fidda su daga cikin azaban wuta zuwa ga azaban da ya fi shi tsanani. Ruwiya annahum yadkhuluna wadiyan fihi bardun shadid, an rawaito cewa za a saka su cikin wani rami, wani kwari a cikin wuta wanda ke da tsananin sanyi. Fahum yatlubuna ar-radda min zalika ila al-bard, min zalika al-bard ila har jahannam. Yan wuta za su nemi a fidda su cikin wannan azaba na sanyi a kai su cikin azaban zafi na wuta. Wal qawlu thalith ibn Abbas, zance a fassara na uku shine fassara Ibn Abbas, ya ce al istisna'u li ahli al iman, togace wannan da Allah aka yi cikin wannan ayan an togace masu imani ne. Istasna Allah ta'ala qauman, Allah ya togace wasu mutane, sabaka fi ilmihi annahum yuslimun, wanda Allah ya sanni da cewa su a baya sun musulunta, wa yusaddiquna nabi sallallahu alaihi wasallam, su gaskata nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha alqawl, akan wannan fassara na Ibn Abbas, yajibu an takuna ma bi ma'ana man. So ma da ya ce illa ma sha Allah, ashe zamo bi ma'ana illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Wala yakunu al-istisna'u munqati'an, lokacin istisna'un bai zama munqati. Irin wannan fassarar ne ma, irin wannan ne abin da ainihin Ibn Ashur ya rajjaha a nan, ya rajjaha fassarar Ibn Abbas na wannan istisna, ya ce ai ana nufi illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so daga cikin mushrikai ya musulunta tun a duniya, shine wanda bai dawwama a cikin wuta. Allah ta'ala ya ce inna rabbaka hakimun alim, lalle Ubangijinka mai hikima ne, mai aini masani ne, yana da hikiman, yana da sanin abin da yake aikatawa, ya san wanda ya dace ya dawwama da shi a wuta ya mutu akan shirka, ya san wanda ya dace kuma ya bashi ikon musulunta ya fita daga cikin wuta. Inda karatun ya zo mana ƙarshe kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mana a mizani, da mu da masu sauraron mu gabaki ɗaya. Inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure ko muka yi ƙarancin ilimi, Allah muke roƙo ya mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.